BRICS ƙungiya ce da ƙasashe biyar da tattalin arzikinsu ke bunƙasa suka kafa domin kawo ci gaba da bunƙasar tattalin arzikinsu. Ƙasashen BRICS su ne ke da kaso 40 na yawan al'ummar duniya da kuma ke juya rubu'i na tattalin arzikinta. Shigar Najeriya cikin ƙungiyar BRICS zai fito da tasirinta a fili, musamman a wajen samar da manufofin ci gaban ƙasashen duniya. Wace riba Najeriya za ta samu a BRICS? Bunƙasar tattalin arziki. Najeriya za ta samu hanyar amfanuwa da arzikin ƙasashe mambobin BRICS, kamar iya neman tallafin gudanar da manyan ayyuka daga sabon bankin bunƙasa ƙasashen ƙungiyar. Damar cinikayya. Najeriya za ta samu damar ƙulla cinikayya da sauran ƙasashen BRICS, wanda hakan zai yalwata arzikinta da kuma rage dogaro da man fetur. Bunƙasar fasaha da ƙere-ƙere. Najeriya za ta samu taimakekeniyar fasaha da ƙere-ƙere daga manyan ƙasashe irin su China da India. Zama mai faɗa a ji. Najeriya za ta zama mai faɗa a ji a batutuwa da dama da duniya ta karkata a kansu, kamar sauyin yanayi, sassauta wahalhalun bashi da batun muradun ƙarni. Musayar al'adu. Najeriya da sauran ƙasashen BRICS za su amfana da musayar al'adu da ilimi a tsakaninsu. Shigar Najeriya cikin ƙungiyar BRICS dama ce a gare ta ta samun ci gaba da kuma ƙarin tasiri a idon duniya.